Akalla manoma 90 ne mayaƙan ƙungiyar Boko Haram da ISWAP suka kashe a jihar Borno cikin watanni 5 da suka gabata. A baya bayan nan ƙungiyoyin biyu suka kashe manoma kimanin 50, yawancinsu ta hanyar kisan gilla, kuma har yanzu an kasa ɗauko gawarwakin duk da taimakon jami'an tsaro a ƙaramar hukumar Kukawa. Mayakan ƙungiyar sun kuma yi garkuwa da wasu da dama baya ga waɗanda suka tsallake rijiya da baya a hararen ƙungiyoyin da raunin harbi. Majiyoyin tsaro sun tabbatar da cewa ƙungiyoyin 'yan ta'adda sun kai hare-haren ne a tsakanin watan Janairu zuwa Mayun nan da muke cikin shekarar 2025. Hari na baya-bayan nan shine wanda mayaƙan ƙungiyar ISWAP suka ritsa manoman da ke aiki a gonakin wake suka yi wa mutum 50 kisan gilla a yankin Karanti da ke ƙaramar hukumar Kukawa a ranar Alhamis 15 ga watan Mayu. A gefe guda kuma, mayaƙan ƙungiyar Boko Haram da ba sa ga maciji da ƙungiyar ISWAP sun kai wani hari garin Baga mai tazarar kilomita 9, inda suka yi wa masunta da manoma kisan gilla. Wata majiya a garin na Baga ta bayyana cewa kafin harin na Boko Haram, manoma da masunta da ke garin sun jima suna samun kariya daga wani shugaban ƙungiyar ta ISWAP a yankin. Majiyar ta ce manoman suna da takarda daga kwamandan da ke kula da yankin Malam Karanti zuwa Duwashi mai suna Amir Akilu, kuma sun shafe watanni a ƙarƙashin kulawarsa inda suke biyan haraji kafin a wannan harin. Ta bayyana cewa mayaƙan Boko Haram sun yi amfani da damar tafiyar da kwamandan ISWAP ya yi da mayakansa wajen ƙaddamar da mummunan hari saboda zargin manoman da yi wa abokan gaba leƙen asiri a kansu. Wani wanda ya tsallake rijiya da baya ya bayyana cewa mayaƙan na Boko Haram sun yi masu ƙawanya tare da barazanar harbe-harbe ga duk wanda ya yi yunƙurin tserewa. Ya ce wasu mu sun ma riga sun fara girbin waken su kafin a kai harin, kuma suka tara su a wuri guda suna barazanar kashe su duk wanda ya yi yunƙurin guduwa. Amma duk da haka muka zaɓi mu tsere maimakon mutuwar wulaƙanci a hannunsu. Ya ce yana tabbatar da cewa sun kashe akalla mutane 50, yawancinsu ta hanyar yankan rago. Wannan kisan gilla na zuwa ne kimanin wata 5 bayan makamancin sa da ƙungiyoyin suka yi a yankin Dumba mai nisan kilomita kaɗan daga Baga. A ranar 10 ga watan Janairun shekarar 2025 mayaƙan suka kai wa wasu manoma hari da misalin ƙarfe 3 na rana a gona. Mayakan sun yi wa manoman kisan gilla bisa zargin su da haɗa baki da sojoji duk kuwa da izinin noma a yankin da ƙungiyoyin suka ba su. Wani wanda aka kashe ɗan uwansa a garin na Baga mai suna Bana ya ce an kasa ɗauko gawar ɗan uwan nasa domin yi masa jana'iza. Bana ya ce gamayyar jami'an tsaro sun zo suna ƙoƙarin ganin yadda su shiga wurin domin ɗauko gawarwakin, amma abin ya gagara. Sai dai masana tsaro na ganin cewa ya kamata mahukunta su tashi tsaye domin ganin cewa an magance wannan matsala ta ƙungiyar Boko Haram da kuma ƙungiyar ISWAP.
Kamata a tabbatar da cewa an kare rayukan fararen hula a duk inda ake wannan abun, sannan kuma a tabbatar da cewa ba a matsawa mutane su koma su zauna a wuraren da babu tabbacin tsaro ba. Ya kamata a tsaya a yi nazari tukunna a duba, domin ana gwamnatin jihar Borno tana ta ƙoƙarin ta mamme da mutane wurare. To a irin wannan lokacin ya kamata su dan dakata su tabbatar da cewa an samu tsaro kafin su mai da mutane wuraren da suke so su mai da su. Kamata a tabbatar da cewa an kare rayukan fararen hula a duk inda ake wannan abun, sannan kuma a tabbatar da cewa ba a matsawa mutane su koma su zauna a wuraren da babu tabbacin tsaro ba. Ya kamata a tsaya a yi nazari tukunna a duba, domin ana gwamnatin jihar Borno tana ta ƙoƙarin ta mamme da mutane wurare. To a irin wannan lokacin ya kamata su dan dakata su tabbatar da cewa an samu tsaro kafin su mai da mutane wuraren da suke so su mai da su, kamar shekara ta 2014 zuwa 13. Sannan Allah ya kiyaye, ba ma fatan ta faru. Idan hakan ya faru, zai iya shafar rayuwa ba wai kawai a yankin arewa maso gabas ba, har arewa maso yamma da ma sauran Najeriya, domin mutane za su yi ta ɗoɗaɗa ne wuraren da ba a tashin hankali. Kuma duk inda mutane suka rasa muhallinsu suka je wani wuri, to talauci ne zai karu, domin za su koma wurin ba tare da sana'a ba, ba tare da dukiyarsu ba, ba tare da muhalli ba. Za su zama kawai sun zama nauyi akan al'umma.